Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji gwamnatin ƙasar Rasha ta ce tana bin diddigin halin da Najeriya ke ciki bayan Amurka ta yi barazanar kai mata farmaki. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. A karon farko ƙasar Rasha ta tsoma baki kan barazanar da shugaban Amurka Donald Trump ya yi na kawo farmaki Najeriya. Trump dai ya yi barazanar cewa da yiwuwar ya baiwa sojojin Amurka umarnin kawo farmakin wasu sassan a wasu sassan Najeriya domin kakkaɓe 'yan ta'adda da ke yi wa Kiristoci kisan kiyashi. TRT World ta rawaito cewa gwamnatin Rasha ta ce tana bin diddigin rahotanni da ke cewa Amurka na shirin kai farmaki a Najeriya. Rasha ta gargaɗi Amurka cewa duk wani matakin da za ta ɗauka dole ne ya kasance bisa ka'idodin doka da ƙasa da ƙasa. Mai magana da yawon ma'aikatan harkokin wajen Rasha, Maria ce ta bayyana haka a ranar Juma'a yayin taron manema labarai a Moscow. Muna lura da sa ido sosai da wannan batun kuma muna kira ga dukkanin ɓangarorin da abin ya shafa da su bi ka'idodin doka ta ƙasa da ƙasa yadda ya kamata, in ji Maria. Hakan ya zo ne bayan kalaman shugaban Amurka Donald Trump a ranar 1 ga watan Nuwamba na 2025, inda ya ce ya umarci ma'aikatan tsaron Amurka ta fara shirin kai farmaki Najeriya. A cewar Trump, ya umarci ma'aikatan da ta tsara yiwuwar ɗaukar matakan soji domin kare rayukan Kiristoci a Najeriya, duk da cewa babu wata tabbaci a hukumance daga Washington kan wannan shirin. Kalaman Trump sun jawo hankalin ƙasashe da dama, ciki har da Rasha. A martanin da ya mayar, ƙasar Rasha ta jaddada cewa duk wani matakin da za ta ɗauka ya girmama ikon ƙasashe da tsarin doka ta duniya, kamar yadda Daily Trust ta rawaito. Najeriya dai ta karyata zargin Amurka cewa ana zaluntar Kiristoci a ƙasar, tana mai cewa babu wani tsarin gwamnati da ke nuna bambancin addini. A wannan mako ne ministan harkokin wajen Najeriya Yusuf Maitama Tunkar ya yi gargaɗi kan duk wani ƙoƙari na tayar da hankula ko kawo rabuwar kai a Najeriya. Rasha ta yi daɗaɗe tana adawa da soma bakin da Amurka ke yi a harkokin cikin gida na ƙasashen masu tasowa, tana jaddada manufarta da mutunta yancin kowace ƙasa wajen tafiyar da lamurarta. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.